Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da wannan lokaci kuma barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri namu mai suna Mu Gyara Mata, wanda cibiyar Kazimiya Herbal Medicine Center take ɗaukar nauyin kawo muku akai-akai. Kamar yadda kuka sani, sunana Abubakar, ɗaya daga cikin masu kula da wannan shirye-shirye, kuma kamar yadda muka saba, yau ma mun zo muku da hanya mafi sauƙi da za ku yi amfani da ita domin ku magance wasu matsaloli naku ba tare da kun sha wata wahala ba. Wanda insha Allah yau za mu faɗi hanyar da za a yi amfani da ita domin ya zama na in misali mace leɓen bakinta yana yawan bushewa, so insha Allah ga wata hanya da ake amfani da ita domin ki ga kin magance wannan matsala ɗin. Amma kafin mu je gundarin bidiyon, muna roƙo idan wannan shine zuwan ku na farko wannan tasha ɗin, da ku danna mana alamar subscribe, gashi na a ƙasa da jan rubutu, sannan kuma ku danna mana alamar ƙararrawar sanarwa domin samun sabbin shirye-shiryen mu da zarar mun samu lokaci. To mu je gundarin bidiyon kai tsaye. Insha Allah, kamar yadda muke magana, idan a leɓen bakinki yana yawan bushewa kuma ba kya so yana yawan bushewan nan, duk wasu matsaloli da za su sa leɓen ki ya samu matsala kina so ki kiyaye su, to za ki yi amfani da man zaitun. Shi man zaitun ɗin yanda za ki, idan kika samu man zaitun ɗinki mai kyau, ya zama na shi za ki ne yawan shafa a leɓen ki. Misali, za ki iya, idan ma ba kya so ya zama na kina damun kanki a wuni, za ki iya bar shi duk lokacin da za ki kwanta bacci ya zama na kin shafa shi wannan man zaitun ɗin a leɓen ki. In dai kina haka, insha Allah kullum kullum, to za ki ga wannan wasu matsaloli da leɓen ki zai iya haifarwa. Ko da a ce misali kwalliya za ki, kafin ki shafa wani abu da za ki shafa a leɓe, ya zama da kin fara shafa man zaitun. Idan kika shafa wannan man zaitun ɗin, sai ya zama na kin ya zama na sai kuma ki shafa kayan kwalliyanki. Insha Allah in dai kin yi amfani da wannan hanya, za ki ga kin samu sauƙi a wasu matsaloli naki. Sannan kuma shi wannan man zaitun ɗin za a iya amfani da shi wajen magance, wajen cire make up. Ma'ana idan mace ta yi kwalliya kuma ta dawo daga uzurin da ta yi da kwalliya, ko kuma ta gama uzurin da ta yi kwalliya tana so ta cire kwalliyan nan, za ta iya samun hankicif ɗin da take so ta goge kwalliyan nan da shi, sai ta ɗan shafa man zaitun akai. Idan ta shafa man zaitun, sai ta goggoga a fuskarta akan inda make up ɗin yake, sai ki ɗan goggoga shi. Idan kika goggoga shi a hankali, sai kina gogewa, kina gogewa, kina gogewa, za ki ga kina ciro a shi wannan make up ɗin, za ki ga kina cire shi yana koma kan wannan ƙyallen sakamakon man zaitun ɗin da kika shafa. Ku ci gaba da kasancewa da wannan tasha tamu ta Mu Gyara Mata domin samun sabbin shirye-shiryen mu da zarar mun samu lokaci. Kada ku manta, idan har wannan bidiyo ya burge ku, to muna roƙo da ku danna mana alamar like. Mun gode, mu haɗa a bidiyo na gaba.